الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 24 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 87 a cikin tafsirin wannan sura, da kuma muna cikin tafsirin aya ta 121 wanda za mu ci gaba insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqitali wallahu sami'un alim. Ka tuna lokacin da ka yi sammako daga gidan iyalanka, daga wajen iyalanka, tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqitali, kana nuna wa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaƙi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana tuna wa mu'minai abin da ya faru a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud. Yaƙin da ya kasance bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 3 bayan an yaƙin Badar. Wannan yaƙi kamar da muka fara bayaninsa a karatun da ya gabata, cewa Qurayshawa sun fito a fusace domin su ɗauki fansa daga abin da ya faru gare su a yaƙin Badar, na kashe musu manya-manyan shugabanninsu, jagororinsu, sannan kuma mutuncinsu ya zube a idon Larabawa. Saboda haka za su zo su ɗau fansa kuma su dawo da mutuncinsu. Saboda haka suka haɗa gangami suka taho domin su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin garinsa a cikin Madina. Sun taho su wajen su 3,000 tare da makamansu har ma da matansu suka taho domin su ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Idan suna ganin su to ba za su juya su gudu ba. To lokacin da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tara sahabbansa ya shawara da su, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, wa shawirhum fil amr. Da abin da ya taso ka yi shawara da sahabbanka. Annabi ya kirawo su ya zauna da su shawara. Shi a ra'ayinsa yana ganin ba sai an fita an je an tare su ba, a tsaya a ja daga cikin garin Madina a yi yaƙin lungu da lungu, ta yadda zai zanto kowa da kowa ya yi musu kwanton ɓauna, kuma kasancewar 'yan gari su suka san garinsu, hatta mata daga saman gidaje za su iya taimakawa. To sai zanto akwai matasa waɗanda ba su samu fita yaƙin Badar ba, tunda yaƙin Badar ba da shiri aka fita ba. An fita ne da niyyar aje a tare ayarin Abu Sufyan wanda yake ɗauke da kayan fatauci na Qurayshawa, a ƙwace abin da za a iya ƙwata daga wajensa saboda Maimakon abin da suka ƙwace wa musulmi a Makka, yayin da suka rabo su da gidajensu, suka ƙwace dukiyoyinsu. To Annabi ya fita da shi da wasu kaɗan daga cikin sahabbai, ba a yi shela aka sanar da kowa da kowa ba. Don haka shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba yaƙi suka fita ba, sun fita ne domin su je su tare wannan ayari. To amma daga ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala ya ƙaddara yaƙi zai kasance a wannan wuri, kamar da zai zo bayaninsa a cikin Suratul Anfal. To wannan yaƙin da ya faru, wannan lokacin da aka zo shawara, sai ya zanto akwai manya, akwai matasa waɗanda suke cike da kishi, suna ganin cewa Badar ta kuɓuce musu. To ba zai yiwu kuma a ce ga wata dama ta samu kuma a ƙara daƙile ta. Saboda haka suka ba da shawarar cewa lallai a fita, kuma zanto su suke da yawa. Akwai kaɗan daga cikin dattawa waɗanda suna da irin ra'ayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki har da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai na birnin Madina. Shi kansa baya son fitar, shi ba wai saboda wani dalili ba illa kasancewarsa munafiki, ba zai so ya fita yaƙin ba. To daga baya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya sanye da rigar mayaka da hular yaƙi, sai su Abdullahi ibn Ubay da sauran wasu manya dattawa su suke cewa kun ga kun tilasta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shawarar ku ya saki tashi. Don haka a gaya masa cewa a zauna a yi yadda yake so ɗin, kada a fita. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ba ta yiwa ga wani annabi ya yi shirin yaƙi ya saka kayan yaƙi a jikinsa sannan ya je ya cire. Dole sai ya je Allah ya hukunci tsakaninsa da maƙiyansa. To gabanin haka ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki. Ya yi mafarki ya ga takobinsa a dasashe.
Ya subhanallah.
Sannan kuma ya ga ana yanka wasu shanu. To shine ya sannan kuma ya ga ya shiga cikin wani silke mai ƙarfin gaske. To shine ya fassara wannan mafarkin da yayi na cewa wannan dasashashen takobi yana nuna cewa akwai wani daga cikin danginsa da zai samu matsala a cikin wannan yaƙi, wato za a kashe shi a wannan yaƙi. Sannan kuma wannan shanu da ya ga ana yankawa ya fassara shi da cewa wasu daga cikin sahabbansa ne da za a kashe. Sannan wannan dir'un hasin ko dir'un hasina, wannan silke mai ƙarfi da ya shiga ita ce Madina. To a wannan yaƙi na Uhudu, a nan ma Allah subhanahu wataala ya tura asirin munafukai waɗanda har kullum suke nunawa da baki cewa sun yi imani, alhalin ƙarya suke yi. Suna nuna cewa su ma suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kishin musulunci, amma kuma ƙarya ce suke faɗa, ba gaskiya ba. A zuciyarsu kafirci ne tsantsarsa, kuma suna neman dukkan wata dama da za su samu kafirci ya yi nasara akan musulmi. To wannan yaƙin ya ƙara tona asirin wasu. Don lokacin da aka fita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da mutanensa waɗanda ba su wuce 1,000 ba, daga 900 ne zuwa 1,000. To a hanya sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da jama'arsa, yana jagorancin jama'arsa su 300, sai kawai ya gamsar da su cewa ya kamata su koma Madina, kada a yi wannan yaƙi, a fita wannan yaƙin tare da su. Ya ba da hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wulaƙanta shi ga abin da yake gani, amma ya bar ra'ayinsa ya kama ra'ayin yara, ya bi shawarar yara, an bar shawararsa shi dattijo. Waɗannan yaran kuma da aka karɓi shawararsu ba su san menene yaƙi ba. Saboda haka ya ce, saboda me za mu je mu kashe kanmu saboda kawai shawarar wasu yara da ba su san abin da suke ba. A lokacin Abdullahi ibn Haram, mahaifin Jabir, Jabir ibn Abdullah, ya yi ƙoƙarin ya gamsar da su kan cewa wannan abin da suke ƙoƙarin su aikata bai dace ba, suna so su tafka babban kuskure, bai kamata a ce sun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Amma kuma daga ba su janye su bashi, domin mutum 300 daga cikin 1000 in suka janye, kaga saura 700, wanda a daman can yi adadin ba kusan ɗaya ake ba, wannan 3000, wannan 1000. To a cikin 1000 kuma shi wanda yake nema ya janye mutum 300 su koma Madina, a bar Annabi sallallahu alaihi wasallam su 700 kawai. To yi ƙoƙarin ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya ce ina muku nasiha, ina tsoratar da ku Allah, ina tuna muku Allah, kada ku taɓar da mutanenku, kada ku taɓar da annabinku bayan gashi maƙiyansa sun fito gadan-gadan. Sai suka ce da shi, ai da mun san cewa yaƙin za a yi da gaske ba za mu ƙyale ba, mu ma za mu tafi ta yaku. Sai dai abin da muke gani babu wani yaƙin da za a yi, cewa la yakunu qital, ba wani yaƙin da zai faru. Saboda haka yayyay ya ga ba za su ji maganarsa ba, sai rabu da su, ƙyale su. Ya je ya musu addu'a cewa Allah ya ƙara nesantar da ku maƙiyan Allah, kuma Allah zai wadatar da annabinsa ga barinku. Sayughni Allahu nabiyahu ankum, Allah zai wadatar da annabinsa ga barinku. To shine Allah subhanahu wataala, kamar da za mu zo a can gaba a cikin wannan sura, Allah ya faɗi wannan, ya ce wal ya'lamal ladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lam bima yaktumun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wali ya'lamal ladhina nafaqu, dan Allah ya tona asirin, ya bayyana waɗanda suka yi munafici. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, aka ce ku zo ku yi yaƙi dan Allah, ko ma ku kare kanku, ko da ma ba za ku yi yaƙi saboda Allah ba, kwa yi yaƙi saboda ku ba wa kanku kariya da iyalanku da dukiyoyinku. Sai suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, da mun san akwai wani yaƙi da gaske da sai mu bi ku, amma mun san cewa ba wani yaƙi za a yi ba, kawai za a je a yi shawagi ne a dawo, ba wani yaƙin da zai faru. Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, a wannan ranar sun fi kusa da kafirci fiye da imani. Quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakunan su abin da baya cikin zukatansu. Wallahu a'lam bima yaktumun, Allah yana sane da abin da suke boyewa. To a daidai wannan lokacin akwai ƙabilu guda biyu daga cikin ƙabilun Ansar, ƙabilun Madina, wanda su ma suka kusa su zame, su taɓe, su juya baya, ganin irin abin da ya faru na janyewar waɗannan mutane 300 ƙarƙashin jagorancin Ibn Ubay ibn Salul. Sai su ma suka so su taɓe, su juya, su rabu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah subhanahu wataala ke ya san zukatansu, su ba munafukai ba ne, sai Allah ya tabbatar da digadigansu. Sai ya zamana ba su bi munafukan ba. Su ne wanda Allah subhanahu wataala yake magana ayar gaba, idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, yayin da wasu idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, yayin da wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin ku suka yi niyyar su ja da baya. Wallahu waliyuhuma, Allah shi ne majibincin al'amarinsu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, sai mu'minai su dogara ga Allah shi kadai. To waɗannan ƙungiyoyi guda biyu waɗanda Allah yake cewa sun yi niyyar su ma su ja da baya, idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, yayin da ka tuna lokacin da wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin ku suka yi niyyar su ja da baya. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da suka yi niyyar su ja da baya su ne abin nan ƙungiyar ko ƙabilar Banu Salima daga Al-Aus da kuma ƙabilar Banu Haritha, su kuma abin nan Banu Salima daga Khazraj da kuma ƙabilar Banu Haritha daga Al-Aus. Waɗannan su ne ƙabilu guda biyu waɗanda suka yi niyyar da su bi munafukai su ma su koma gida. Waɗanda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya su a gefen dama da gefen hagu na rundunarsa, su ne janahani, waɗanda suke kamar fuka-fukai na wannan rundunar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabilar Banu Salima ita ce kabilar shi kansa Jabir abin Abdullahi ibn Haram Sulami ne. Banu Salima su ne waɗanda wasu a yanzu ake cewa kabilatai ne, A Makka, Masjidul Qiblatain ne da suke sallah a Madina, afwan, a Madina, inda Mu'adh ibn Jabal yake zuwa ja su sallah. Su ne wanda suka so su yi ƙaura daga su dawo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su riƙa samun halartar masallaci sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyarakum tuktab atharakum, tuktab atharukum, ku yi zaman ku a gidaddajin ku, za a rubuta muku guraben tafiyar ku, tattakin da kuke yi daga garin, daga unguwarku har ku zo nan cikin Madina, tsakiyar Madina ayi sallah da ku, za ku samu ladan wannan. Wannan su ne Banu Salima. To su da kabilar Banu Haritha, su kuma kabila ce daga Al-Aus. Su biyu waɗannan kabilu su suka yi niyyar su janye, su bi munafukai maimakon su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai dan suna shakkar musulunci ba ko kuma dan munafici ya shiga zuciyarsu, a'a, su ba munafukai ba ne. A'a, tasirin abin da shi munafukan ne suka yi. Wani lokaci mutum ba na banza ba ne, amma wasu mutanen banza suna abu sai kaga yana nemi masa tasiri. Wanda yana faruwa, amma shi a karan kansa ba irin su ba ne. Amma saboda kamar yadda Bahaushe ya ce zama da madakin kanwa shi kawo farin kai, sai ga kansu ya fara fari saboda suna zaune gaba. To saboda Allah ya san zuciyarsu bai kyau ce, amma ganin cewa ga waɗannan mutum 300 sun koma gida akan cewa babu wani mayaƙi da za a yi, su ma sai suka ga kamar ko su ma ko su koma ne. To amma sai Allah subhanahu wataala sai ya tabbatar da digadigansu, shi yasa ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin al'amarinsu. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa wala khilafa baina ahli at-ta'wili annahu ana bi ta'ifatayn bani Salima wa bani Haritha. Babu saɓani wajen malaman tafsiri cewa waɗannan ƙabilu biyu da Allah ya ambata a nan yana nufin Banu Salima da Banu Haritha. Wala khilafa baina ahli as-siyar wal ma'rifati bi maghazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu saɓani wajen malaman sira, malaman da suka san yaƙe-yaƙen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu saɓani a tsakaninsu anna allazi zakara Allah min amrihima inma kana yawma Uhud duna yawm al-Ahzab. Wannan abin da Allah ya ambata na al'amarin waɗannan mutane guda biyu ko ƙabilu guda biyu ya faru ne a yaƙin Uhud ba a yaƙin Ahzab ba. To za mu ga a nan Allah subhanahu wataala bai ambaci sunansu ba, ya ce idh hamma ta'ifatan, bai faɗi sunan ƙabilun guda biyu ba, don ya sanar da kai cewa dukkan wani abin da zai faru ga wani na kuskure to bai kamata a riƙa ya maɗiɗinsa ana faɗar wane ya yi kaza wane ya yi kaza, sai a rufa masa asiri. Ko da za a faɗi laifin a ce wani ya taɓa yin laifi kaza kaza, ba sai an faɗi sunansa ba, saboda rufa mutum asiri wani abu ne mai kyau a addinin musulunci, wanda duk ya rufa asirin ɗan uwansa shi ma Allah zai rufa nasa. Saboda haka sai Ubangiji bai ambaci sunansa ba, duk da ya san sunan ƙabilun, amma sai bai ambaci sunansu ba. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya ce iz hammat ta'ifatan minkum an tafshala, wato ƙabilu guda biyu sun yi niyya, sun himmatu su ma su janye, su ja da baya. Kuma sai gashi Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu tagomashi har ya yabe su akan wannan, domin ya zama shine waliyinsu, ya tabbatar musu da wilayarsa. Ya ce wallahu waliyuhuma, tare da cewa abin da suka yi niyyar su aikata ba mai kyau ba ne, aiki ne da munafukai suka yi, suka kusa fadawa cikin irinsa, amma kuma Allah ya tabbatar da su ba su aikata ba, ba su aiwatar da abin da suka yi niyya ba, kuma sai Allah ya yaba musu, ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin su. Har ma shi Jabir ibn Abdullah kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari yake cewa fina nazalat, wannan ayar akan mu, wato kan kabilan mu ta sauka. Idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala, ya ce nahnu ta'ifatan, mu ne waɗannan kabilun biyu, mu ne Banu Salima da Banu Haritha. Wa ma nuhibbu wa ma yasurruni annaha lam tanzil. Yace ba zan so ba a ce wannan ayar bata sauka ba, saboda ta ƙunshi yabo, domin an tabbatar musu da wilayar Allah, wallahu waliyuhuma. To kaga Wani abin da aka so a yi mara kyau kuma ya jawo an samu ɗaukaka a dalilinsa. Sau an yi niyyar ai abu mara kyau kuma an bari an fasa, sai Allah subhanahu wata'ala a ƙarƙashin wannan kuma sai ya yabe su. To anan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yabe su ya kuma ɗaukaka matsayinsu, har ma Jabir ɗan Abdullahi yana cewa ba ta yadda za a yi sha'awar a ce ayan nan bata sauka ba. Duk da cewa sun yi niyyar su aikata abu mara kyau. Wannan shi yake nuna maka alhammu ka yi niyyar aikata abu iri biyu ne. Akwai wanda yake khawatirun nafs ne, zuciyarka ce za ta saƙa maka wani abu, amma bai zama ƙuduri a cikin zuciyar ba. Zuciyarka ne za ta riƙa saƙe-saƙe ko in yi kaza, amma bai riga ya zama ƙuduri ba na ka ji cewa kawai bari ka yi. To wannan Allah baya kama mutum da irin wannan saƙe-saƙe. Duk wani abu da zuciyarka ta saƙa maka ko mummuninsa, matuƙar baka fito ka aikata shi ba ko ka yi magana ka furta shi wanda yake nuna cewa abin ya kai matakin ƙuduri, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha anfusuha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah subhanahu wataala ya yafe wa al'ummata abinda zukatansa suka riƙa saka musu matuƙar ba su aikata ba ko kuma ba su yi magana da shi ba su furta shi ba. Allah subhanahu wataala ya yafe wannan. Wannan shine alhammu na farko wanda Allah baya kama mutum a kansa. Inda za a kama mutane da irin wannan saƙe-saƙen na zuciya, to da ba wanda zai kai labari. Shedan babu abin da baya saƙa wa mutum a ransa. Wannan in matuƙar bai kai matakin ƙuduri ba, to wannan baya daga cikin abin da Allah yake kama wannan bil ittifaq. Wannan al'umma duka ta haɗu akan wannan hukunci. Sai nau'i na biyu shine wanda ya kai matakin ƙuduri, ya kai matakin azima. Wato mutum ya riga ya gama yanke shawara a zuciyarsa, kawai aikatawa ya rage, ita ce azima. Duk abin da aka ce azima to ka gama yanke shawara, bai za azamta fa tawakkal ala Allah. An gama shawara, yanzu kawai aikatawa, zartarwa ta rage. To dukkan wata niyyar da ta kai wannan matakin ta azima, to malamai suna da maganganu biyu a kanta. Maganar farko ita ce maganar malaman da suke cewa Allah ba zai kama mutum akan wannan ba. Ba za a kama mutum akan wannan ba matuƙar bai aikata ba. Ko da ta kai matakin yanke shawara amma kuma sai ya fasa bai yi ba saboda tsoron Allah, saboda wani abu da ya hango tsakanin shi da Ubangijinsa, to wannan ba za a kama shi da wannan ba. Wannan shine maganar Abubakar al-Baqillani da wasu daga cikin malamai, kuma ita ce maganar da Al-Qadi Iyad ya ƙarfafa, yake cewa ma ammatu salaf yawa daga cikin magabata akan wannan ra'ayin suke na cewa babu mu'akhadha bi a'malil qulub, abinda zuciya za ta darsa Allah ba zai kama mutum da wannan ba sai ya fito ya aikata daga basa. Sai kuma kauli na biyu sune waɗanda suke ganin za a rubuta masa laifin in yayi, za a rubuta abin nan. Kauli na farko sune waɗanda suke ganin za a kama shi da laifin, cewa matuƙar yayi ƙudurin zai aikata to za a kama shi da wannan laifin, saboda wannan yana daga cikin amalul qulub, abin da suke faɗa kenan. Wannan ita ce maganar Baqillani, ba kamar yadda na faɗa da farko ba. Maganar Baqillani suna ganin cewa za a kama shi saboda yana daga cikin amalul qulub. Zukata su ma suna da ayyukan da aka dora musu su yi, kamar aka ce su so su yi su so Allah, su so manzon Allah, su so gaskiya, su so masu gaskiya, su yi tawakkali. To haka nan idan suka yi ƙudurin abin da ba mai kyau ba, to shi ma za a rubuta musu laifin wannan ƙudurin, amma ba wai laifin aikin da suka niyya ba. Idan mutum ya yi niyyar aikata wani abu sai bai aikata shi ba, amma kuma ai matakin niyyar ya kai matakin ƙuduri, ya kai matakin azima, to za a rubuta masa alhakin aziman ne da ya kai wato wannan mataki, ba alhakin laifin ba. Ce mutum ya yi niyyar zai yi sata sai kuma bai yi ba, to za a rubuta masa ladan satan ne, abin nan ladan niyyar zai yi sata, ba ladan sata ba, tunda bai yi sata ba.
Zunubin sata.
Zunubi, afuwan nake cewa lada ba, zunubin sata.
A rubuta masa zunubin sata ne, ba zunubin, za a rubuta masa zunubin niyyarsa ne, ba zunubin satarsa ba. To kauli na biyu su ne wanda suka ce ba za a rubuta masa ba, su ce ba za a rubuta masa ko matuƙar dai bai aikata ba, domin hadisin Abu Huraira da yake cikin Muslim, Allah subhanahu wataala yake cewa fa ana aghfiruha lahu ma lam ya'malha, zan gafarta masa wannan niyyar matuƙar bai aikata ba. Saboda haka bai aikata ba ana nufin bai aikata da gabarsa ba, bai yi amfani da gaɓoɓinsa ya aikata wannan laifin ba. To Allah subhanahu wataala ba zai rubuta masa abin nan zai sa masa zunubin laifin da yayi niyya zai aikata kuma bai aikata shi ba. To Almawardi ya ce wannan ita ce magana da yawancin malamai daga cikin malaman fiqhu, malaman hadisi, har ma malaman ahlul kalam, da cewa wannan ita ce maganar su. A zahirin nusus na Alqur'ani da hadisi suna nuna cewa idan mutum ya yi niyya, ya ƙudurci niyya zai yi laifi, ya gama yanke shawarar zai yi laifi, to wannan ƙudurin niyyar da ya ko bai aikata ba yana da alhaki, yana da zunubi. Zahirin nusus abin da suke nuna wa kenan. In dai har ya ƙudiri niyyar ya kai matakin azama sai kuma bai aikata ba, to yana da laifin wannan niyyar da ya duba. Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu. Yuhibbuna, ku duba fa ba aikata suka yi ba. Mujarradul mahabba, mahabba ina ke? A zuci take. Mutanen da suke son aikin alfasha ya yaɗu cikin muminai, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To kaga ba aikatawa suka yi ba, amma suna sha'awar su ga haka. Wannan sha'awar da take cikin zuciyarsu wanda ba aiki bace illa iyaka aikin zuci ne, ita ce Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. To ina ga wanda shi kuma aikatawar yake, kaga al'amarin sa ya fi muni kenan. Haka nan da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Wa man yurid fihi bi ilhadin, yurid mujarradul irada, ce wanda duk yayi nufin fandara a cikin gari mai alfarma na Makka, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Kaga ba ce aka yi aikata ba, ce aka yi niyyar, yayi nufin, wato irada kawai. Ko da yake su kansu masu ƙaulin farko wanda suka ce, masu ƙauli na biyu da suka ce ba za a kama shi da wannan ba, sun yi togaciyar ƙasa mai alfarma. Sun ce sai dai a ƙasa mai alfarma ita ce in mutum ya yi niyyar aikata laifi ko bai yi ba, wato ya ƙudura aniyar zai aikata laifi sai bai samu sa'a ba, ya je da niyyar sata da yanka aljihu amma bai samu wanda zai yanke wa aljihu ba, har aka gama abin da aka gama ya dawo gida, ko aka kamo shi aka saffaro shi. To wannan niyyar da ya je da ita tana nan an rubuta, kuma wannan narkon da Allah ce nuziqu min azabin alim yana jiransa. Saboda ko da bai aikata ba to yana da wannan narkon, kuma ballantana kuma ya aikata. Wannan saboda alfarmar da take garin, shi yasa malamai suka ce to shi dan haka wanda laifi a cikin garin ya fi ko ina muni, tunda niyyar yin laifin ma kadai laifi ne. To ina kuma ga wanda zai aikata laifin, ga wanda zai je ya yanke a wani aljihu, ko ya je ya yi batsala, ko ya tafi da miyagun abubuwa je yana sayarwa. Ce yanzu akwai waɗanda suke tafiya da Malboro, wai suna zuwa suna sayarwa a Makka, wai ana samun kuɗi. To kaga wannan sai ya fi ma wanda ya yi niyyar zai kai bai kai ba. In mutum ya yi niyyar zai tafi da ita bai samu ya tafi da ita ko aka ƙwace masa a nan airport, to yana nan da laifin tunda ya yi niyyar zai yi laifin. To ina kuma ga wanda ya kai. To su kansu sun yi togaciyar wannan garin. To amma nusus suna nuna cewa ita niyya in dai ta kai matakin yanke shawara, to ko mutum bai aikata ba yana da laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Bakra da yana cikin Sahih Bukhari, ce idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Qalu ya Rasulullah, hadha al qatil fama balu al maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi biyu suka haɗu suka kaure da faɗa ta kubbansu, To da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk za su tafi wuta. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan da shi ya kisan mun san dalilin zai sa ya tafi wuta, ya yi kisan kai, to me ya laifin wanda shi aka kashe? Annabi ya ce saboda shi ma ya ci aniyar, wato shi ma zai yi kisan, Allah ne bai ba shi sa'a ba, ya ba ɗan uwansa sa'a ya kashe shi, saboda haka shi ma zai tafi da wannan niyyar. Haka nan hadisin Abu Kabshat al-Anmari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamad dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce. To wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, yana ya san haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, yana kiyaye haƙƙoƙin Allah. Annabi ya ce fa hadha bi afdalil manazil, yana cikin mafi ɗaukakar masauki a gidan aljanna. Sai mutumin da Allah bai bashi dukiya ba amma ya bashi ilimi, saboda haka yake fatan ina ma ya samu dukiya ta wancan mutum mai tsoron Allah, shi ma ya riƙa yin irin aikin da yake yi mai kyau. To annabi ya ce shi ma zai ci gajiyan niyyarsa, huwa wa niyyatuhu fa huma fil ajri sawa. Ya ci gajiyan niyyarsa, kaga bai samu yayi ba amma da yake mai kyau ce, sai Allah ce zai tara su a lada. Sai kuma na uku shine wanda Allah bai bashi ilimi bai bashi dukiya, saboda haka yana fagamniya a cikin dukiyarsa, yana ta bata dukiyarsa inda Allah bai yarda ba, yana kuma riƙe haƙƙin Allah, bai san haƙƙin Allah ba. Annabi ya ce fa hadha bi arda'il manazil, wanda yana mafi munin masaukai a ranar gobe kiyama. Sai mutum na huɗu shine wanda Allah bai bashi dukiyar ba, bai bashi ilimi ba, ba kuɗin ba ilimin, saboda haka sai yake ganin wancan jahilin mai kuɗin da abin da yake yi na facaka da almubazzaranci da saɓan Allah da dukiyarsa, sai yake sha'awar rayuwarsa, yake cewa ina ma shi ma ya samu tashi, shi ma ya yi irin abin da wancan yake yi. Annabi ya ce fa huwa wa niyyatuhu fa huma fil wizri sawa. To ya ci shi ma gajiyar niyyarsa, saboda haka sun haɗu a zunubi. To kaga a nan bai yi ba, amma da yake ya riga ya ci buri, ya yanke shawara da a ce ya samu hakan zai yi shi ma, to duk sai aka haɗa su aka yi musu hukunci iri ɗaya. To wannan yake nuna cewa hammi idan ya kai matakin ƙudiri, mutum ko da bai aikata ba to yana da abin nan. To amma idan ya bari saboda tsoron Allah, barin iri biyu ne, akwai wanda zai bari saboda bai samu dama ba, saboda tsoro, saboda ya bi dukkan matakan ya ga ya samu abin da yake so bai samu ba, wannan shi muke magana a kansa. Akwai kuma wanda zai bari saboda tsoron Allah, ya samu damar amma kuma sai ya ƙi saboda yana jin tsoron Allah, to wannan shi yana da lada. Shine wanda ya zo hadisin Ibn Abbas, man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan kamila. Wanda ya himmatu zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, sai a rubuta masa kyakkyawan lada cikakke, kyakkyawan lada cikakke. To wannan shi ya bari ne dan Allah, kamar hadisin mutanen nan guda uku wanda yake cikin sahihai ne, hadisin mutane guda uku da suka shiga kogo, a dutsen ya rufe bakin kogon da su, dutse ya rufe bakin kogo da su, kowa ya yi tawassuli da abin da ya aikata mai kyau. Daga cikinsu akwai wanda ya yi tawassuli da barin abin da ya yi niyyar aikatawa mara kyau, wanda ya yi niyyar ya yi zina da wata ‘'yar uwarsa saboda jin ta shiga matsuwa tana neman taimakonsa, ya ce ba zai ba ta abin da zai ba ta taimako ba sai ya lalata da ita, amma da ta yi masa wa'azi sai ya fasa. A dalilin wannan Allah subhanahu wataala ya rage musu wannan tsanani da suke ciki. To kaga Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan abin da yayi kuma ya samu sakayyarsa, har ma Allah subhanahu wataala ya bashi wata karama a dalilin wannan abin da ya bari saboda Allah. Saboda haka idan mutum ya bar abu saboda Allah tare da yana da ikon zai yi, wataƙila ma ya riga ya gama haɗa dukkan matakan aikata wannan abin, amma sai ji tsoron Allah ya fasa, to wannan yana da lada, yana da lada. Amma wanda wani abu ne ya sa shi bai yi ba, to wannan yana da alhakin aikin da ya niyya har ya gama yanke shawara a kansa, amma dai ko bai samu yayi ba, to wannan alhakinsa yana nan. To shine Allah subhanahu wataala ana yake cewa idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai mu'minai su dogara ga Allah shi kadai, shi kadai shine abokin abin dogara wanda mu'minai za su dogara da shi a cikin dukkanin al'amuransu.
Dukkanin al'amuransu, domin dogaransu ga Allah shi zai jawo musu duk wani alkhairi, dogaransu ga Allah shi zai kaɗe musu duk wani sharri, duk wani abin ƙi za su sami sauƙinsa ta hanyar dogaro ga Allah. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake fito da lafzul jalala ƙarara cewa alallahi, saboda ya zanto tabarruki, kuma a nuna musu cewa uluhiyya, kasancewar Allah subhanahu wata'ala shi ne Allah, wannan shi zai sa su dogara da shi, ba su dogara da wani ba. Tunda dai shi ne Allah, to shi ne abin dogaro. Wannan almu'minun ana nufin duka mu'minai, la alif wal lam a nan lil jins ne, ana nufin dukkan mu'minai. Amma at-ta'ifatan din da Allah yake magana akan su, su za su shiga dukhulan awwaliyan, su ne farkon waɗanda za su shiga a nan a cikin wannan. Kuma wannan yana nuna cewa sifar imani sifa ce wacce za ta sa mutum ya dogara ga Allah, saboda ita in dai yana da sifar imani to ya kamata a same shi mai dogaro ga Allah subhanahu wataala. Ba za a samu mumini ba sai mai dogaro ga Allah. Kuma duk sanda wannan sifar ta zanto tana da ƙarfi tattare da shi, wato imaninsa yana da ƙarfi, to haka nan dogaransa ga Allah ma zai zama ya ƙarfafa. Gwargwadon dukkan wani abin da aka danganta shi da wata sifa, to yana nuna cewa duk sanda sifar ta ƙaru, to wannan abin zai ƙaru. Cewa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, ce dogaran mu'minai ga Allah ne kadai, yana nuna cewa mu'mini ba shi da wani abin dogaro sai Allah. Kuma gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon ƙarfin tawakkalin da zai yi da ubangijinsa subhanahu wataala. Gwargwadon yadda imaninsa zai yi rauni, gwargwadon yadda tawakkalinsa ga ubangiji zai yi rauni. Shi yasa annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa alallahi fatawakkalu, ga Allah sai ku dogara in dai kun kasance mu'minai ne. Kuma wannan yana nuna wajabcin dogaro ga Allah subhanahu wataala, yana nuna wajabcin mutum ya dogara ga Allah. Dogara ga Allah subhanahu wataala yana nufin ka riƙe sababi, amma kada ka dogara da sababin. Ka riƙe sababi amma ka fawwala al'amari ga Allah. Wato komai yana da sababi, komai yana da sababi. Ubangiji ya sa wa komai sababi, sababi na abin nan maddi, ce ka riƙe sababi, amma kuma kada ka riƙa jin cewa wannan sababin shine zai maka abin da kake gani. To ka je ka koyi sana'a dan ka samu abin da zaka dogara da shi, amma kada ka ji cewa ƙwarewarka cikin sana'a shi za ta sa ka samu, sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya buɗa maka. Duk wani abin da zaka sa a gaba, ka riƙe sababin samun abin, amma kada ka riƙa ji a ranka cewa ai tunda ina da kaza, ina da kaza, dole ma sai na samu kaza. In kai haka to babu dogaro ga Allah a zuciyarka. Saboda haka dogaro ga Allah shine a zo da sababi, al-akhdhu bil asbab ma tafwid al-amri ila Allah, shine dogaro ga Allah subhanahu wataala. Kada ka kalli abin kallo na ɗan duniya. Su ɗan duniya kullum suna ganin dabara ce da iyawa da ƙwarewa ke sa a samu. Su kullum abin da suke gani kenan. In ka ga mutum bai samu ba, to bai da wayo, bai da dabara, bai san yadda zai samu ba. To mumini shi ba haka yake ba, ya yarda cewa akwai sababi, komai yana buƙatar ka kama hanyar abin, amma kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah taimaka mu. To a nan ne kuma za ka ga tasirin tawakkali ga Allah. To sai Allah ya ci gaba da cewa
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kuma haƙiƙa Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara a yaƙin Badar alhalin kuna ‘yan kaɗan. Fattaqullaha, don haka sai ku yi wa Allah taƙawa, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tashkurun, domin ku gode wa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana cikin maganar yaƙin Uhud. Da ayoyin da gaba da za su zo duk za a yi ta maganar yaƙin Uhud ne, amma sai aka gindayo da maganar yaƙin Badar. Yaƙin Badar ya kasance a shekara ta biyu kafin yaƙin Uhud da shekara ɗaya. Shekara ta uku aka yi yaƙin Uhud, shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar. Yaƙin Badar musulmi sun samu gagarumin nasara a cikin, duk da cewa su ɗan kaɗan ne, su ‘yan kaɗan ne, ba su fi mutum 300 ba da 15 da ‘yan ƙwari da ‘yan wato 13 ko 14 zuwa 15, yayin da su kuma waɗancan sun kai su 1000, saboda sun linka su uku. Sannan ba su fita da niyyar yaƙi ba, haka ba su fita da kayan yaƙi isassu ba, amma duk da haka suka yi nasara. Allah ya ba su nasara. Wannan ita ce maganar da muke yi kafin a zo a karanta wannan ayar, cewa sababi shi kadai ba shi ne ke sa ka samu abu ba. Kana iya riƙe sababi ka rasa. Yayin da a yaƙin Uhud suke ga suna da yawa, kuma sai gashi ba su yi nasara ba. A yayin da kuma a yaƙin Badar ba su da yawa, ba su da isassun makamai, abokan gabansu sun fito da shiri da yawa, amma kuma Allah ya ba su nasara a kansu. Wannan yana nuna cewa ba kawai riƙe sababi ne ke sa a cimma abu ba, akan iya barin matakin nasara a baya, sai ka ga cewa duk da an riƙe dukkan wani sababi na duniya, an riƙe makami, an riƙe abin nan, ana da yawa, sai ka kuma shi ba a samu nasara ba. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake bayyana musu cewa makamin haƙuri da taƙawa shine zai, kamar yadda a baya can ya ce, in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan har kuka yi haƙuri kuma kuka yi taƙawa, makircin su ba zai cutar da ku ba, makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Allah ya nuna mana da taƙawa da haƙuri. Haƙuri shine tsayawa akan bin Allah subhanahu wataala, bin umarninsa, kamar yadda muka yi bayani a can. Ka yi haƙuri shine ka tsaya ka bi Allah, ka bi abin da ya umarce ka da shi, ka bar abin da ya hana, shine haƙurin. Ko kuma al-sabru ana nufin ka bar abin, ka yi haƙurin barin abin da Allah ya hana. Taqwa kuma ka yi haƙurin aikata abin da, afwan, as-sabru ka yi haƙurin yin abin da Allah ya hana fi janibil ma'mur. At-taqwa kuma ka yi ƙoƙarin ka bar abin da Allah ya hana, ya hane ka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan shine makami da zaka samu nasara da shi, ba yawan ka ba, ba yawan makamanka ba. To a nan sai Ubangiji subhanahu wataala yake ba da misali da inda aka samu cika wannan sharadi kuma Allah ya ba da nasara, duk da cewa ba a riƙi wani abu na makami da yawa ba, ba kuma ba a da adadi da yawa, amma saboda an riƙe wannan sababi sai Allah ya ba da wannan nasara. Saɓanin abin da ya faru a Uhudu, wannan ni'ima ce da Ubangiji subhanahu wataala ya musu. Waccan mata abin da ya same su a Uhud ita ma wata ni'ima ce, domin a cikin ta akwai darasi, akwai darussa masu yawa, kuma a zahirin ta yake ba nasara ba, amma a cikin abaɗin ta kana ce ma ita ma nasara ce. Saboda me? Saboda a cikin ta an fahimci cewa tsayawa kan tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne gwadabin samun nasara. Duk wata hanyar da zaka bi da dabarar da zaka, in dai ka saba annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu nasara. To shi kansa wannan darasi ne babba da Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya sa ya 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 wato ya hana mu'minai nasara a Uhud saboda saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan Allah ya fara nuna muku abin da kuke so nasara.
Allah ya gaskata muku alkawarin da ya muku, kamar yadda zamu zo kan ayoyin. To daga nan suka ɗau darasi, kuma duk duniya za ta ɗau darasi daga nan cewa sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum yayi gaban kansa to zai ja masa matsala. Kuma duk irin yadda yake ganin ya shirya, to zai ga cewa shirin ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Kuma da a ce a lokacin sun yi nasara, sun karya kafiran duk da sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani kuma in ya zo daga baya ba zai bi annabi ba, sai ce to ga ba wasu sun saba masa kuma sun yi nasara. To da aka nuna a kansu ga su tare da manzon Allah suke, da shi ake yaƙin, suka saba masa, Allah ya riƙe nasara. To kaga kai sai ka san me kake ciki. Saboda ka kakka ji cewa ƙarfin makaminka, yawan ku, wane ne ɗinku shi zai sa ku yi nasara. Ku bi hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce kawai hanyar da za ta samu muku nasara. Shi da Allah ce wa qad nasarakumullahu bi Badr, hakika Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar, kuka rinjaye abokan gabanku yaƙin da aka yi ta a wani wuri da ake kira Badar. Alhalin wa antum azilla, kuna ‘yan kaɗan masu rauni, saboda adadinku ba yawa, sannan kuma makaman da ku fito da su ba ku da yawa, ba su da yawa, sannan ba ku da waɗanda za su kawo muku ɗauki, tunda ba a ma san cewa kun fita yaƙi ba, bari a yi tunanin bari a kai muku ɗauki. An ɗauka kun tafi da ku je ku kai wani samame ku tare ayarin fataki, amma ba yaƙi ba. Amma ga su wannan da suka fito da yawa da adadi mai yawa, kuka yi haƙuri, kuka yi taƙawa, sai Allah ya ba ku nasara a kansu. Wanda yake nuna cewa duk sanda bawa ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah subhanahu wataala, ya nuna shi bai isa ba, shi ba kowa bane, to a lokacin ne zai samu nasara. Amma duk lokacin da ya fara busa hura hanci, ya fara ganin cewa shi ya isa, yana wani bubbudawa, to a lokacin ne kuma Ubangiji subhanahu wataala zai nuna masa bai isa komai ba. Shi yasa Allah ce wa antum azilla, bai ce wa antum a'izza ba, saboda zullun sanan zullun abin azilla ne lillah, sun kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wataala. To sai Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, kuma ya nuna musu cewa ba yawan adadi da yawan makami shi yake sa a samu nasara ba. Imam Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito hadisi da salsala mai kyau daga Simak Ibn Harb, yake cewa ya ji Iyad al-Ash'ari yana cewa sun halarci yaƙin Yarmouk. Yaƙin Yarmouk yaƙi ne da aka yi lokacin Sayyidina Abubakar, a zamanin khilafar Sayyidina Abubakar. An ɗaura tutar fita yaƙin tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, lokacin jagorancin Usama. Daga baya, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya zartar da wannan. To abin ya faɗaɗa har aka je aka yaƙin Yarmouk, wanda shine yaƙin da ya kai Romawa ƙasa. Shi ya kai Romawa, daular Romawa da mamayar da ta yi, ba wai daular gaba ɗaya ta aka kayar ba, amma dai garuruwan da ta mamaye na Larabawa yankin Sham da aka kwata daga hannunsu. Daular Farisa ita ce aka kai ƙasa gaba ɗaya, aka rusa ta a lokacin Sayyidina Umar. To a lokacin yaƙin Yarmouk, a lokacin akwai jagororin yaƙin su biyar. Akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, akwai Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya, akwai Shurahbil ibn Hasana, akwai Khalid ibn Walid, akwai Iyad ibn Ghunm al-Fihri. Waɗannan su ne jagororin yaƙin. Sai Sayyidina Umar ya rubuta musu cewa idza kana qitalun fa alaikum Abu Ubaida. Idan yaƙi yayi yaƙi, abun nan Abubakar a lokacin Sayyidina Umar, idan yaƙi yayi yaƙi fa alaikum, an fara shi lokacin Sayyidina Abubakar amma an ƙara shi lokacin Sayyidina Umar. Yace in yaƙi yayi yaƙi to ku nemi Abu Ubaida ibn al-Jarrah dan iya kawo muku ɗauki. To shine da yaƙi ya kicime sai suka rubuta wa Abu Ubaida cewa innahu qad jasha alaina al-maut, mutuwa fa ta tunkaro mu gadan-gadan saboda abokan gaban mu sun fi mu yawa, saboda haka muna neman ka kawo mana agaji. Sai ya rubuta musu shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kuma sai yana daga cikin al-mubashirin bil janna. Sai ya rubuta musu yake cewa takardar ku ta same ni, kuna neman in kawo muku agaji, to zan nuna muku wanda nasararsa tafi kowace, sannan kuma rundunarsa tafi kowace runduna ƙarfi, shine Allah azza wa jalla.
Yace ku nemi nasararsa, ku nemi nasara a wajensa, ku nemi taimako a wajensa. Yake ce musu fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad nusira yawma Badrin fi aqalla min iddatikum. Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama nasara a ranar Badar, alhalin yawan sa bai kai naku ba. Fa idza atakum kitabi hadha faqatiluhum. Idan kun samu takardun nan tawa kawai ku auka musu da yaki, wala turaji'uni, kada ku sake dawowa ta kaina. To shine shi Iyad ibn Iyad al-Ash'ari yake cewa sai muka shiga yaƙi da su, muka yi tafafatawa har sai da muka kai su ƙasa, sai da muka raka su farsahi 4, wato mil 12 muna fatattaka su. Allah ya ba su nasara. Saboda haka kaga ashe ba kawai da yawan adadi da yawan makami ake samun nasara ba, ana samun nasara har ila yau da kwama Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma neman taimakonsa. Yaƙin Badar wanda ya faru a gurin da ake kira Badar. Badar guri ne a cikin ƙasar abin nan tsakanin Makka da Madina. Guri ne a tsakanin Makka da Madina. Asalin ta rijiya ce ta wani mutum da ake kiransa Badar. Shine ake kiran rijiyar da sunansa. Ake ce mata rijiyar Badar, ko gurin ake kiransa Badar. A yanzu gari ne babba wanda tsakaninsa da Madina akwai kilomita 155. Ka yi tafiya kilomita 55 ka je, in kuma daga Makka ne kilomita 310, sannan za ka je Badar. Akwai dalilin da ya jawo yaƙin Badar da kuma abin da ya faru a taƙaice kafin mu zo kansa, wanda insha Allahu a karatun gaba za mu yi tsokaci a kansa. Abin da ya fuka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.